Barka da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a wannan shiri mai muhimmanci a tasharmu. Idan kai mai bibiyar wannan tasha ne ko bibiyar manyan labarai ne da zarge-zarge masu ɗaukar hankali da bayanai masu tushe game da abin da ke faruwa a Najeriya, to wannan ita ce tasha da ta dace da kai. Kar ka manta ka danna subscribe, ka kunna alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyoyinmu. A yau za mu kawo muku cikakken bayani game da rikici da ya ɓarke tsakanin hamshakin attajirin Afirka, wato Alhaji Aliko Dangote, da shugaban hukumar NMDPRA, Injiniya Faruk Ahmed. Wannan rikici ya ja hankalin al'umma baki ɗaya, musamman ganin yadda ake zargin kuɗi har dala miliyan 5, abin da ya kai sama da naira biliyan 7, a wani lamari da ya shafi karatun 'ya'yansa a ƙasashen waje. Rahotanni sun nuna cewa Aliko Dangote ya gabatar da ƙorafi ga hukumomin da suka dace, inda yake zargin cewa shugaban hukumar NMDPRA, Faruk Ahmed, na aikata abubuwa da suka saɓa doka da ƙa'idoji na aikin gwamnati. Dangote ya ce a matsayinsa na ɗan kasuwa mai zuba jari a fannin man fetur da iskar gas a Najeriya, yana ganin akwai matsaloli a tsarin gudanarwa da yanke hukunci a hukumar, wanda hakan yana shafar kasuwanci da tattalin arzikin ƙasa gaba ɗaya. Ɗaya daga cikin zarge-zargen da suka fi ɗaukar hankali shi ne cewa zargin Faruk Ahmed da kashe kuɗi masu yawa wajen karatun 'ya'yansa guda huɗu a ƙasar Switzerland, kuɗin da ake cewa ya kai dala miliyan 5. A ta ɓangaren shari'a kuma, wannan babban lamari ya jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta da gidajen yaɗa labarai. Wasu na ganin cewa Dangote na faɗan gaskiya kuma yana kare muradun ƙasa, yayin da wasu ke cewa har yanzu zargi ne kawai kuma dole doka ce za ta tabbatar da gaskiya. Masana shari'a na cewa muddin aka gabatar da hujjoji ga hukumomi kamar ICPC ko EFCC, za su iya shiga tsakani domin bincike mai zaman kansa. Wannan rikici yana nuna muhimmancin gaskiya da aikin gwamnati, sa ido a kan jami'an gwamnati, kare tattalin arzikin ƙasa da kuma rawar da manyan 'yan kasuwa ke takawa wajen tona matsaloli. Bayan ɓullar wannan zargi, hankulan jama'a sun karkata zuwa hukumar ta NMDPRA, wanda ke da alhakin tsara da sa ido kan harkokin man fetur a Najeriya. Mutane da dama na tambaya, ta yaya jami'in gwamnati zai iya ɗaukar irin wannan maƙudan kuɗaɗe ba tare da wata tambaya ba? Rahotanni sun nuna cewa Dangote ya yi nuni da cewa idan aka kwatanta albashin shugaban da irin waɗannan kuɗaɗe, akwai babban gibi da ke buƙatar bayani a fili. A ɓangarensa kuma, wasu mahukuntan hukumar ta NMDPRA sun ce har yanzu babu wata kotu da ta tabbatar da laifi, kuma duk abin da ake faɗa yanzu zargi ne kawai. Sun ce Injiniya Faruk Ahmed yana da 'yancin kare kansa, kuma duk wani bincike da ya kamata a bi ko ya bi ƙa'idojin doka ba tare da son zuciya ba. Wannan martani bai gamsar da wasu 'yan Najeriya ba, inda suke cewa idan babu abin ɓoye, me ya sa ba a fito a yi cikakken bayani ga jama'a ba? A kafafen sada zumunta kamar Facebook, Twitter da TikTok, jama'a sun kasu kashi biyu. Wasu na goyon bayan Dangote, suna cewa yana kare masana'antar man fetur, yana son gaskiya da adalci, yana tsayawa ne kan abin da zai amfanar da ƙasa. Wasu kuma na cewa Dangote yana da nasa muradu, rikicin kasuwanci ne kawai, bai kamata a yanke hukunci kafin bincike ba. Shin wannan zargi zai iya kai ga shari'a? Masana ɓangarorin shari'a na cewa idan Dangote ya gabatar da bincike da ko cikakkun hujjoji, to babu shakka ICPC ko EFCC ko ma Majalisar Tarayya za su iya buɗe bincike mai zaman kansa. Idan aka tabbatar da laifi, hakan zai zama babban darasi ga jami'an gwamnati. Idan kuma ba a tabbatar ba, zai zama tabbaci ga Faruk Ahmed.
Wannan rikici ya sake jaddada muhimmancin bayyana dukiya, wato asset declaration, ga ma'aikatan gwamnati, gaskiya da shugabanci ko gaskiya a shugabanci, sa ido kan hukumomin gwamnati, rawar da kafafen yaɗa labarai ke takawa. Haka kuma yana nuna cewa 'yan Najeriya sun fara tambaya, ba sa karɓar komai haka nan. A ƙarshe, wannan ba wai rikicin mutane biyu ba ne kawai, rikici ne da ya shafi makomar tattalin arzikin Najeriya, amincewa da hukumomin gwamnati, gaskiya da riƙon amana. Idan ba a kula da irin waɗannan lamura ba, za su iya rage amincewar jama'a da tsarin mulki. Shin wannan shi ne cikakken bayani da muka tattaro a halin yanzu. Idan ka fahimci wannan labari, ka danna mana like, ka yi share domin wasu su ji sannan su fahimta. Sannan kada ka manta ka danna subscribe a tashar tamu mai albarka domin samun sahihan labarai kai tsaye. Kun san namu, muna kawo muku labarai ba tare da tsoro ko son zuciya ba. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.